Gwamnatin Sudan da Hukumar Lafiya ta Duniya sun bayyana cewa annobar kwalara ta yi ajalin aƙalla mutum 120, yayin da dubban mutane suka kamu da cutar a sassa daban-daban na ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa yaƙin da ake yi a ƙasar ya lalata asibitoci da hanyoyin samar da ruwa da wutar lantarki, lamarin da ya ƙara ta'azzara yaɗuwar cutar kwalara. Hukumar ta ce mafi yawan waɗanda suka kamu da cutar sun fito ne daga yankunan da ake fama da cunkoson jama'a da ƙarancin tsaftar muhalli, musamman sansanonin 'yan gudun hijira. Sai dai rahoton ya bayyana cewa tuni jami'an lafiya suka fara gudanar da rigakafin kwalara tare da ƙarfafa cibiyoyin killace masu cutar, amma sun ce ƙarancin magunguna da kayan aiki na ci gaba da kawo cikas ga ayyukan ceto. Hukumar lafiyar ta yi gargaɗin cewa annobar na iya bazuwa zuwa ƙasashen maƙwabta idan ba a gaggauta samar da tsaftataccen ruwa da ingantaccen muhalli da isasshen tallafin jinƙai ba. Kazalika, hukumar ta yi kira ga ƙasashen duniya da ƙungiyoyin agaji da su ƙara tallafawa Sudan domin daƙile yaɗuwar cutar da kare rayukan fararen hula da yaƙin ya riga ya jefa cikin mawuyacin hali. Salis Lawan, Explorer Hausa.